Ya zama dai ƙarshen rayuwarka ka mutu da imani. Ta taro mu arewacin Najeriya wasu abubuwa waɗanda ba za su haifan mata ɗa mai idanu ba. Abin da ya kamata ku sani, ku dibi irin yadda ake kashin mutane arewacin Najeriya. Yau a kashe, gobe a kashe, jibi a kashe. Yanzu fa da Sokoto da Zamfara da Katsina, ku diba irin yadda kullun sai an kashe mutane. Amma ba shi a gaban gwamnatin Najeriya ba. Abinda a gaban gwamnatin Najeriya, zaɓen 2027. Mi ka nuna haka? Duk wata jiha da ake ganin cewa akwai matsala, ya za a yi a yi ƙoƙari a amshe ta. Wannan magana ba ta wa 'yan siyasa daɗi, amma ko ba bari muka yi ba. Kuna fahimta? Abin da ya kamata ku sani, shi Allah yana jinkiri ga azzalumi har Allah ya kama shi, iya kama shi kuma bai kaucewa. Abin da ka faruwa yanzu yana iya haifar da yaƙin basasa arewacin Najeriya. Domin zalunci, duk sadda ka bi dan adam ka kai shi bango, to in ya waiwayo, ku ɗauki misali da dabba. Idan ka bi musa ta diba dama da hauni babu wurin wucewa, mi take yi? Dawowa ta kai ta yi hanya inda.